A yau sai ka samu wani ɗan tsigigin yaro ya zo yana tafsiri, yana iya faɗin sunan Abdullahi ɗan Ubayu ɗan Salul ya ce munafiki ne. Amma ga irin wannan munafikin a garinsu yana munafinci, amma in aka faɗa sai ya ce dan me, ai ba a faɗin sunan manya. Waɗannan ba manya ba ne? An gaya maka waɗannan 'yan iskan gari ne? Kuna fahimta da kyau jama'a? Saboda haka da'awa ta salafiya idan za ka yi ta, ka yi mata kyakkyawan shiri. In baka shirya ba, ka koma ka shiga ƙungiya ko ka koma ka karɓi ɗariƙu, shikenan ka zauna lafiya, ko kuma ka je ka zama malamin gwamnati a rinka tura ku kuna yau gwamnati ainihin ɗawafi da sa'ayi. Amma in dai za ka yi da'awa ta gyara, to babu shakka jama'a sai an faɗi munafukai, sai an faɗi munafuncinsu. Shi yasa ko kaɗan a wannan kujera ta mu ta Darul Hadith ba mu da nadama ko kaɗan game da duk sunan wanda muka faɗi muka ce zindiki ne ko munafiki. Mun lamunce ranar alkiyama Allah ya tsaye da mu ya mana tambaya akai. Don haka ba ma faɗi faɗi na son zuciya. Duk wanda muka faɗa muna da hujja akan zindiƙancin shi ko munafuncin shi. Don haka tun a nan duniya sai mu ce duk wanda muka yi magana akan shi, in te mai zafi ya ga ba zai iya yafewa ba, yana da ɗayan zaɓi kamar haka. In ma shi ma ya sa nashi wa'azin ya faɗi abin da ya so ya faɗi a kanmu ko a kan malamanmu, ba mu da damar cewa wani abu. In ma ya zo ya kara kanshi a mimbarinmu